Yau akan aljanu za mu yi magana. Idan ke matsoraciya ce ko kai matsoraci ne, ka wuce daga wannan post ɗin, ba ruwana. Kamar da kuka sani, aljanu halitta kala-kala ne, amma yau za mu yi bayani akan guda 10 nan. Na farko, aljanun Hin. Waɗannan aljanu sun fi fitowa, sun fi bayyana a siffofin dabbobi irin su kare, maciji ko kuma mage. Aljanu na biyu kuma su ne algaul. Waɗannan su ne aljanun da suke canja kamanninsu kuma suke shan jini. Abincin wannan aljani shine jinin mutane da kuma nama, sannan kuma da jariran da aka sace, irin ƙananan jariran da suka mutu da ake sace su nan, waɗannan aljanun ake kawai domin a yi tsafi da su. Na uku kuma aljanin Jan. Aljanin Jan akan same su a cikin Sahara, suna za ga suna guguwa guguwan nan suna tashi. Sukan canja kamanni su ma, amma ba sa jituwa da aljanin Gaul da aka wuce na farko, algaul na biyun nan. Na huɗu, aljanin Marid. Za ku ji ana cewa muridai. To waɗannan aljanin su kusan aljanin da suka fi kowane aljani ƙarfi. 'Yan ra'ayin kansu ne, amma yawanci akan yi amfani da su wajen tsafe-tsafe. Na biyar, Ifritu. Waɗannan aljanu suna rayuwa a ƙasa ne kuma suna auren 'yan wasu aljanu, amma yawanci suna auren 'yan adam. Za ku ci mace ta aure aljani ya aure ki, to za su iya yiwa Ifritu ne ya aure ki. Na gaba, aljanin Shik. Shi wannan aljani shine kusan ragon aljani. Yawanci in Allah ya sa ganshi, za ka ga rabin shi jikin mutum ne, sannan kuma rabin shi wata halitta ta daban, kamar irin mari babban kifi da ake ɗin nan. Na bakwai, aljanin Shik. Su waɗannan aljanu ba su da ƙarfi kamar aljanin Shik suke. Matsalar su ɗaya kawai, gulma. Yanzu za su shiga jikinka su haɗa ka faɗa da wani abokin naka. Na takwas, aljanun Bali. Su waɗannan aljanu suna wanda suke zuwa wa mutum idan yana bacci a mafarki. Suna shan su sa jinin mutane, kuma suna shan jinin mutane ta hanyar lasar kafar mutum ko kuma abin da ya danganci dai kafar ka can tafin kafarka. Na tara, Asilat. Su waɗannan aljanu suna ɗaya daga cikin aljanun da suka fi kowane aljani wayo. Kuma za su iya yin siffa ta mutum, su zo su kwaikwayi mutum, su shigo cikin jama'a su yi harka, sannan su fita su ci gaba da uzurin rayuwarsu, sannan suna auren 'yan adam. Sai kuma oga boss na ƙarshen su, wato Shaitan. Duk mai buƙatar ƙarin bayani akan abin da na faɗa ya je Google ya rubuta "types of jinns according to Islam", gashi nan. Na gode, Allah samu dace.